Wannan abu yana da asali. Idan ka waiwaita tun kafin a ba da 'yancin kai, su Sardauna da su Tafawa Balewa sanda suka yi dalilin lokacin Enahoro ya so a ba da 'yancin kai da kuma mutanensu na can tun 1957. Amma da suka farga cewa arewacin Najeriya yana baya, in ma aka saki gwamnati a lokaci ba za mu shiga a dama da mu ba. Suka ce a janjaya sai an samu daidaito, sai kuma mun yi abin da ya kamata. Kuma suka ɗau mataki, aka ilmantar da mutane, aka tarbiyyantar da mutane, aka ja su bisa wannan wahala, aka yi gwagwarmaya, aka yi nasara. To bisa akasin ƙaddara, kusan bayan su akwai abubuwa da dama wanda zan ce bisa garaje da kuskure aka ɗauke ido a kansu. Ya kasance duk abubuwan da ake na ci gaba, in mun yi wasa muna na baya, muna na baya, ko da ma muna da daman da ya kamata mu kasance muna sama. Kuma ita siyasa tafiya ce ta mutane mahankalta, ba na hauragiya ba. Ya kamata kowa a lokacin da lokaci ya zo, ku duba idonku, ku ga cewa eh to, an sa wanda suka dace ne za su yi shugabanci saboda su la'akari da irin wannan kuma a samu ci gaba gabaki ɗaya. To, mun samu akasi, kuma yanzu ina ga ba lokaci ne na duba waye yayi mai waye hana mai ba. Abu ne da ya kamata mu nutsu, mu samu nutsuwa, mu sani da cewa tarayyar Najeriya na tamu ce dukanmu. Kuma in shugabanci ne ko gwada so wa mutanenka, kamar yadda kake son naka haka wani yake son nasu. Kuma in ba mun haɗu duka ba, to shi kenan sai mu gwara kai, ba mu haɗa kai ba. To banda arewaci da kudanci, kudu maso yamma da kudu maso gabas da kudu maso kudu ɗin ma in sun haɗu kaf gabaki ɗayansu, kowa yana da irin nasa matsala. Amma dai tamu ta fi faskara saboda ai ba mu bi ɗa'a da ɗabi'a da tarbiyyar mu na mutanen arewa ba. Akwai ƙauna, akwai soyayya a cikin mutanenmu. Da a ce mun haɗu mun gina wannan bisa wannan turbar da su marigaya su Sardauna suka ɗora mu a kai, ko su Malam Aminu Kano da sauransu. Ai da mu masu kara ne, masu dangi ne, masu son juna ne. Ko ma dai da bambance-bambance na kabila ko na addini ko na yanki, in ka haɗa mu kaf gabaki ɗaya muna iya magana da murya ɗaya. A zamanin da Gowon ya shugabanci Najeriya shekara 9, ba wanda yake ganin Gowon a matsayin ba cikakken ɗan arewa ba ne ko a Gowon ba musulmi ba ne. Saboda hankalinmu duk yana haɗe, mun ga uwar bari mun ga wahala. To yanzu ma mun sake ganin irin wannan, to ya kamata mu dawo da hankalinmu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfi, mu ja, to nan ne za mu ja kafaɗa da kafaɗa da kowane sashi kuma kowane ɓangare na Najeriya.